Matarsa da ciki, to haƙƙinta ne a kansa ta zauna a gidanta, a gidansa, ya dinga ci da ita a sai ta haife. Idan ta haife, haƙƙin cewa ya sauka da kansa. Haƙƙin zama shi ma ya sauka da kansa, ta iya tafiya gidansu. Saboda haka duk inda ta ɗauke ku? Duk inda wato mutum ya saki matarsa, muddan sakin nan raji'iyyi ne wanda za a iya kome ne, to wajibinsa ne ya ciyar da ita har ta gama idda. In mai ciki ce, ta zauna a gidansa har sai ta haife. Idan wanda ya saka ɗin nan saki ne raji'i, to ta zauna a gidansa, kar ta fita ko'ina sai ta gama iddata guda ukun nan. Kuma hikima da musulunci yasa ya ce mace ta zauna a gidan mijinta in an sake ta, sakin da ya zama akwai kome, akwai yiwuwar kome a ciki, saki ɗaya ko biyu, ana son ta ci gaba da zama a cikin gidan mijinta tsawon wata 3 ko tsarki 3. Hikima a cikin wannan shine idan wani abu ne ya fusata shi, ya bata tsakaninsu, ta yi fushi ya fushi, to tsawon wata 3 nan, tsarki 3 nan, za ta iya yiwuwa ya zama ya sauka, ita ma ta sauka, to sai a samu a daidaita, sai kuma a ci gaba da zama. Shi ne hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ana son wanda aka saka ta zauna a gidan mijinta ta ƙarasa iddata, in dai ba saki uku ba ne. Ana ji ko? In dai ba saki uku ba ne. To saboda haka abin da wasu suke yi a yau na idan an samu irin wannan saɓanin, mace mijinta ya sake ta saki ɗaya ko biyu, shikenan sai a ce to haɗa kayanki ki fita ki koma gidanku. Wannan ba daidai ba ne. Ana rusa hikimar da ta sa shari'a ta ce a zauna ɗin. Ai wannan zaman zaman ya ne ya huce ta huce, a samu daidaitawa kuma ƙila ci gaba da aure. Amma idan mace ko ta yi niyyar zaman, za ga mata ko ƙawaye sun zo an kewaye ta, ke yanzu sai ki ci gaba da zama don baki da zuciya? Ya sake kin sannan ki ci gaba da zama don baki da zuciya? To kaga an rusa hikimar da ta sa shari'a ta ce a zauna. Wannan ba daidai ba ne a shari'ance. Amin. A ba magana girki. An dai sake ta, to ta zauna a gidan mijinta kuma ya ci gaba da ciyar da ita. Yana ci da ta har sai ta gama tsarkinta uku. Amin.
عن الفريعة بنت مالك الخدري رضي الله عنها.
An samu daga Sayyida Furai'atu yar Maliku al-Khudri, Allah ya kare da gare ta.
أنها جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hakika ita ta zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
تسأل أن ترجع إلى أهلها في بني خدرة.
Tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa ta koma zuwa danginta 'yan ƙabilar Kudratu, tunda wajen nata wato hadisa ta faru a kansa.
نعم. وإن زوجها خرج في طلب أعبد له أبقوا.
Ta faɗi cewa abin da ya faru a kan lamarinta, mijinta suna zaune da shi lafiya lafiya, to sai bayansa suka gudu. Sai ya tafi neman bayin nasa.
نعم نعم
Sun subuce masa sun gudu. To sai ya tafi neman su.
نعم. حتى إذا كانوا بطرف القدوم لهقهم فقتلوهم.
Har sai da suka je wani guri da ake ce masa Ɗaraful Ƙaddum. Ɗaraful Ƙaddum unguwa ce a cikin unguwannin Madina. To sai da suka je nan, to sai cimma wayannan bayi nasa waɗanda suka gudu. Dukiyarsa ce za tana neman ta subuce masa. To sai ya kama su a nan. Faƙatalu, sai suka kashe shi. Suna ganin kamar sun subuce masa sun tafi sun gudu, za su je kuma kowa ya je ya shiga harkar gabansa, su fita daga ƙangin bautarsa. To fa suna ganin ya cin musu, sai suka haɗu suka kashe shi.
نعم. فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أرجع إلى أهلي.
Saboda haka sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita sai da Furai'a ta ce, ya Rasulullahi, gashi mijina an kashe shi, zaman ta kaba ya kama ta, kuma gashi mijin nan bai ban mata wani gun da za ta zauna ba, Ba shi da wani guri wanda za ta zama a ciki. Saboda haka tana neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koma gurin iyayenta.
فإنه لم يتركني في مسكن يملكه ولا نفقة.
Eh, ta ce dama shi mijin nata bai ban mata wani gurin da ya mallaka, bai kuma ban mata abinci ba. Ba abinci, ba wani guri, wataƙila zai zama inda suke zaunan kamar gurin aro ne.
نعم.
To shi wanda aka ba aron ya mutu.
نعم نعم.
Kun gabata da yaƙin ta cigaba da zama a wannan wuri kenan.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, to eh, tafi gurin danginki.
نعم.
Tunda mijinki bai ban miki da zaki zauna ba, to ta gurin danginki ki je ki ta kaba a can.
نعم.
Kun ga mafhumin a nan dama babu yi ne mana bayani akan hukuncin zaman mace a gidan mijinta bayan mutuwar miji ko kuma bayan miji ya sake ta. Ashe kenan idan da mijin nan nata yana da gidansa mallakin kansa, manzo Allah ba zai ce da Furai'atu ta tafi gidan iyayenta ba.
نعم نعم.
Sai ce tafi gidan mijinki zauna ki ta kaba nan. Amma tunda ta gaya masa mijin bai bar gida ba, bai bar abinci ba, ba shi da komai, bai da wani abin gurin zama, sai ce to ya yarda ta tafi wurin iyayenta. Wannan shine hukunci.
نعم. فخرجت حتى إذا كنت في الحجرة أو في المسجد دعاني.
Ta ce, in ji Furai'atu, ta ce sai na fita har sai da na je hujra, wato wajen ɗakunan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma na shiga cikin wajen masallaci, wato na bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yi nisa na tafi, sai ce a kuma kira na, a kirawo ni.
نعم. أو أمر بي فدعيت له.
Ko kuma ya umarni ya ce a kirawo ni, ko shi da kansa ya kirawo ni, ko kuma ya ce a kirawo ni.
نعم. وقال: كيف قلت؟
Ya ce sake maimaita min abin da ke gaya mun ɗazu.
نعم. نعم. فرددت عليه القصة.
Ta ce na maiwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bayani. Mijina ya fita, bayansa sun gudu, ya tafi neman bayansa sun kashe shi. Bai ban min gida ba, bai ban min abinci ba, bayan da inda zan zauna a cikin mulkinsa in ta kaba. Saboda haka na ce shugaba ya gaya min yaya zan yi.
نعم.
Na iya tafiya gidan iyayena? Ta sake maimaita abin da ta faɗa masa ɗazu.
نعم. نعم.
Wannan zai iya yiwuwa ɗayan biyu, ko dai ya zama sanda ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya, ta yi shi ne ba da mutane da yawa ba, daga shi sai ita da mutum biyu ko uku. Ya zama ko bayan sannan manzon Allah ya shiga cikin sahabbai, ina son kowa ya ƙaru ya san wannan hukuncin, ce to sake faɗar tambaye ki dan faɗa masa don kowa ma ya ji. Kun ji ɗaya? Ko kuma ya zama a sanda ta yi masa wannan tambaya yana sauraron Rabbul Izzati ya sauka masa da bayanin abin da zai ba ta amsa da shi. To sai bayan ta tafin sannan bayani ya zo, sai to sake faɗa dan yan uwanki masu ji.
نعم. وقال: امكثي في بيتك حتى يبلغ الكتاب أجله.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce da muke zauna a gidan iyayenki har sai sanda mijinki, sai yadda ajalinki ya cika, ma'ana sai kin gama ta kabaki.
نعم. قال: فاعتددت فيه 4 أشهر وعشرا.
Ta ce na je na zauna na yi ta kaba wata 4 da kwana 10.
نعم. وأخبرت عثمان بهذا فاتبعه وقضى به.
Ce ina nan ina nan har hilafar Sayyidina Abubakar ta zo ta wuce, ta Sayyidina Umaru ta zo ta wuce, ta Sayyidina Usmanu ta zo. To sai na je na ba Sayyidina Usmanu bayanin ga irin yadda muka yi da shugaba alaihi salatu wasalam akan ƙaziyata. Sayyidina Usmanu ya ji wannan sai ya ɗauka kuma shi ma sai ya dinga hukunci da shi.
نعم. رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunani suka rawaito wannan.
عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها.
Daga sai da Fadimatu yar Qaisu, Allah ya kare da gare ta.
أن أبا عمرو ابن حفص طلقها البتة.
Ta ce lallai Aba Amr dan Hafsu ya yi mata yankakken saki.
نعم.
Wato saki uku lokaci ɗaya.
نعم نعم. وهو غائب فأرسل إليها وكيله بشعيرا فسحطته.
Kuma sanda ya mata wannan saki batti baya tare da ita, yana wani wuri can nesa da ita. Saboda haka sai ya aiko da wakilinsa zuwa gare ta Ya gaya mata ya sake ta saki uku gaba ɗaya, kuma amma ga wata ɗan sha'ir ta dinga ci, ya ba ta ɗan abinci. Sai ta yi fushi akan wannan. A sake ta saki uku, sakin da wato an yanke mata iyaka a kansa, sannan kuma aka mata wata 'yar sha'ir, wata 'yar shinkafa a ci gashi. Ta ce ta yi fushi akan wannan, kuma ta ce ba ta so. An san dai tashin hankalin mace aka ce an sake ta, musamman mijin da take so ya sake ta a san da ba ta zato. To kuma irin wannan ne.
نعم. وقال: والله ما لك علينا من شيء.
Sai mijin nata ya ce mata ya sake ta kuma saki uku ya mata, kuma ya kawo abinci ya bata kuma ta rena, kuma wallahi yana tabbatar mata cewa ba ta fa da wani haƙƙi a kansa. Ma'ana matan da aka mata saki uku to ba ta da ciyarwa daga mijinta, sannan ba ta da haƙƙin gurin zama a gurin mijinta.
نعم. وجاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت له ذلك.
Saboda haka ita ma sai da tana faɗi ma ya kai su, sai ta zo wurin shugaba sallallahu alaihi wasallama ta gaya masa ga yadda suke da mijinta.
وقال: ليس لك عليه نفقة.
Manzo Allah ya ce haka ne, yadda ya gaya miki na haka ne, babu ciyarwa taki a kansa. Tun da ya sake ki saki uku, to ba magana ciyarwa, ba shi haƙƙin ciyar da ke baya kansa. Saboda haka wannan abin da ya baki kada ki rena. Ya karamci ma ya maki, ba dole sa ne ya baki ba.
وأمرها أن تعتد في بيت أم شريك.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta ta je ta yi takaba a gidan Ummu Sharikin, sahabiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda manzo Allah sallama ya ce mata kar ta yi takaba a gidan mijinta wanda ya mata saki uku, sai ce to ta tafi gidan Ummu Sharikin, yar wata ce, ta je can ta yi takaba.
ثم قال: تلك امرأة يغشاها أصحابي.
To kuma daga baya sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya tuna cewa ta Ummu Sharikin wata mace ce wadda sahabbai suna yawan zuwa gidanta.
اعتدي
Suna yawan zuwa gidanta kuma suna zama a cikin gidanta. Tun kuma za ta yi takaba, mai takaba kuma ba a san ma za su dinga ganinta. Saboda haka da ya ce ta je nan, kuma daga baya sai canja mata, ce kar ta je nan ɗin.
اعتدي عند ابن أم مكتوم.
Sai ce ta je ta yi takaba a gidan Sayyidina Abdullahi dan Ummu Maktumi, wannan sanannen sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kamar da aka sani makaho ne, bai taba gani ba, haka Allah ya shi. Sahabi ne yana cikin ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya girmama shi da zaƙin musulunci. Ya rayu ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda akan ƙadiyyarsa sai da aka saukar da sura, Suratu Abasa, akan sa ta sauka. Abasa wata walla an ja'ahu al'ama. Lokacin musuluncinsa ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shagala da waɗansu gingin gingin ɗin Ƙuraishu wanda yake kwaɗayinsa musulunta, dan yana ganin in ya samu waɗannan to ta kansu kuma Allah ne kaɗai san adadin wato Ƙuraishawan da za su zo su musulunta, mushrikan da za su musulunta. Shugaba ya sako su a gaba yana ta kwankwaɗa musu madara ta tauhidin Ubangiji, yana ganin kamar kaɗan ya rage su ba da gaskiya. To shi kuma Ibnu Ummu Maktum sai ya zo bai san halin da manzo Allah yake ciki ba, tunda ba gani ke ba, ya dinga faɗa wannan goron sunan, ya wani, ya wani, ya wani, allimni mimma allamaka Allah, sanar da ni abin da Allah ya sanar shi ka, sanar da ni daga abin da Allah ya sanar shi ka. To bai san halin da shugaba yake ciki ba, za a yi masa uzuri cewa makaho ne. Shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fara ganin alamar kan mutanen nan ya kusa kai su bango inda za su kalmar shahada. Kamar dai misalin a ce malami ya sa ɗalibai a gaba akan wata matsala mai tsauri mai wahalar ganowa, amma yana ɗora su a hanya sun kusa ganewa, sai wani ya zo ya kira shi. Eh, Kun ga wato zai mai da shi baya, zai warware abin da aka yi. Irin wannan ba shi da daɗi. Mun malaman makaranta muka san wannan abu. Ya mai da kai baya. To irin wannan abin ne. To kuma a irin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya san cewa wa'annan ɗin da shugaba ya sa su a gaba, sannan Allah bai kaddara musu musuluncin ba. Shi ɗin dai shi ne wanda zai musulunta da. To saboda haka sai aka yi Annabi sallallahu alaihi sai aka yi masa tambihi, dan ba a cewa faɗa ba, ba za a ce faɗa ko tsawa ba. Kalla, kalla ɗin nan da Allah yake faɗa a nan, wato ba faɗa ba, ba tsawa ba ce. Eh, ba tsawa ba ce. In ka ga kalla a ƙa'idar malaman nahawu ta zo maka bayan, wato ya zama abin da yake a bayan ta ɗin nan inna ce wanda take da fataha a samanta, to kalla ɗin ba tana nufin tsawa ba ce. Tana nufin tunatarwa ce. Tunatarwa Allah yau annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sallallahu alaihi wasallama, to kada ka sake aikata haka, daina aikata haka, duk wanda ya zo karɓe shi, karɓe shi. Shi ɗin da ya zo wanda kana ganin ya ɗauke maka hankali kan waɗannan da ka sako su a gaba, to wayannan ɗin a ilimi na ba za su musulunta ba. Shi ɗin shi dai shi ne zai musulunta. Amma man ja aka yi sa'a wa huwa yakhsha, wanda ya zo maka yana sauri, kuma a take ma Allah ya ba da shi da cewa yana mai tsoron Allah, tsoron Allah ne ko su zuwa gare ka. To kun ga ita wannan kalma, kamar da waɗansu waɗanda ba su san naƙalin tafsiri ba suna ganin kamar wani abu aka yi wa Annabi sallama na kamar wato taɓa matsayinsa. A'a, girmamawa ce Allah yake masa. Wannan kalma ɗin ba tsawa bace, ba tsawa bace, tunatarwa ce. Eh, sannan tun ma da aka fara asalin buɗe surar, da girmamawa Allah ya buɗe masa, da girmamawa Allah ya buɗe wannan sura. Me ya ce masa? Abasa wa tawalla. Abasa. Manzo Allah ya ɗaura fuska ya murtuk, wa tawalla, ya ba da baya, an ja'ahul a'ma, saboda wani makaho ya zo masa. To abasan nan a zubin uslubi na Larabci ba haka ya kamata ta zama ba. Ko?
Ala gafata.
Mukhadibi ne da mukhadabi, da mai magana ne da wanda ake wa magana. Waye mai magana? Jalla wa ala subhanahu wa ta'ala, shine mukhadibi. Waye mukhadabi? Wanda ake magana, Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Saboda haka usulubin Larabci yanda ya koro, yanda ya kamata a ce abasta wa tawallaita, ka ɗaura fuska ka ba da baya. Allah ya masa haka, ce abasa, sai ya juya lamirin, abasa wa tawalla, dan kai ce masa abasta, sai a ji wani abu na zargi ya fita, sai ce abi haka ba, sai abasa wa tawalla, ya ɗaura fuska ya ba da baya, bai ce abasta wa tawallaita ba. Shi wani girman girma ne a ciki. Duk usulubin da Allah zai magana da manzon Allah a cikin ban girma yake masa. To wannan bawan Allah, amin, wato zaƙin musulunci da Allah ya bashi ta ga cewa gashi makaho ne shi, ba gani yake ba, da makaho da ƙaramin yaron da bai balaga ba da mara lafiya, duk Allah ya musu uzurin fita yaƙi. Allah ya ɗauke musu jihadi, ba wajibi ne a kansu ba. Amma shi saboda zaƙin musulunci, an buga kuge za a fita yaƙin Ƙadisiyya, sai ya je. Aka sabai suka dinga cewa shi, kai, yaƙi bai wajaba kanka ba, kana da larura, ba gani kake ba. Yace wallahi sai na je. Cike kuma na tuta ma, ina makaho, amma a ranar shi ɗauki tutar musulunci ya tafi. Aka dinga fafatawa, yana tafiya, yana cikin yaƙin aka kashe shi. Tuta ba ta je ƙasa ba sai bayan an zara ransa. Allah ya karɓe shi. Kabarinsa yana ƙasar Siriya, ina Dimashq, cikin ƙasar Siriya, ƙasar Sham. Kuma alhamdulillah mun ziyarce shi. Mun je mun tsaya akan kabarinsa, ga shi ga sai na Muawiya ibn Abi Sufyan, duk mun ziyarce su a nan gurin. Allah ya ba mu albarkacin su. Amin. Amin. Saboda haka shugaba ya ce mata tafi gidan Abdullahi dan Ummu Maktum, fa innahu rajulun a'ama, shi mutum ne baya gani, ki je can ki ta kaba ki a can.
تضعين ثيابك.
Eh, idan kin ga dama ma za ki cire mayafinki, ba gani yake ba, baya ganin ki. Saboda haka za ki zauna nan, ba wani namiji da zai ganki, shi mai gidan ba zai ganki ba. Kuma sannan ba wanda yake zuwa gidansa, sabanin waccan ya wata Ummu Sharikin.
نعم. فإذا حللت فآذنيني.
Shugaba ya ce idan kika warware, kika cika takabaki, to ki gaya mu, ki sanar da ni.
نعم. قالت: فلما حللت ذكرت له أن معاوية وأبا جهم خطباني.
To lokaci ta ce sai lokacin da na gama takaba ta, tunda maza Allah ya ce in ta gama takaba, ta fita daga takaba, ta gaya masa, ta sai ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أن معاوية
Ta ce masa Ta ce masa: ya Rasulullah, sahabbanka Muawiya ibn Abi Sufyana, Allah ya kara masa yadda, da Abu Jahamin, su biyun nan sun nemi aure na.
آمين.
Kowanne ya nemi, yana buƙatar da aure ne.
نعم. فقال: أما أبو
Kun ga me take nufi a nan? Ta kai lamarinta gurin shugaba, tana su maza Allah dora ta akan hanya, me ya kamata ta yi? Wannan shi ke nuna ya halatta mace, wato a wajen neman aure, ta miƙa lamarinta gurin babba wanda yake babba a gare ta, ko mahaifi, ko ƙanin mahaifi, ko malaminta, ko wani shugabanta, ta gaya masa ga halin da suke ciki don ya ba ta shawara, ya dora ta akan hanyar da ya kamata. Abin da ta yi manzo Allah kenan, wanda ma shi ce a masa haka, ce in kin ta kin yadda ta kaba kin fita, ki gaya mu. Da ta gaya masa, to kuma zai dora ta akan hanya.
نعم. فقال: أما أبو جهم فلا يضع عصاه عن عاتقه.
Sai ce to shi dai Abu Jahamin fala ya zau asahu a atiqi, shi mutum ne mai wata al'ada, ni shugaba alaihi salatu wasalam. Duk mutumin da kaji Balarabe ya ce maka la ya zau asahu an atiqihi, to tana da ma'ana biyu: ko ka haɗe ta gaba ɗaya, ko ka ɗauki ɗaya. Duk da kaza ba ta yi maka. Duk wanda Balarabe ya gaya maka cewa la ya zau asahu an atiqihi, ina nufin cewa mutum ne shi mai yawan tafiye-tafiye. In kika aure shi, to kin aure tafiya, yau yana can, gobe yana can, ba zai iya zama ya miki kwana 7 a gida ba, kullum yana yawace yawace. Kun ji ma'ana ta ɗaya? Ma'ana ta biyu kuma, mai yawan dukan mata ne, mai bulala ne, malami bulala ne a gida. Eh? To saboda haka shugaba ya ce mata to ba zai ba ta shawara ta aure shi ba.
نعم.
Sai na biyu.
وأما معاوية فالصعلوك لا مال له.
Shi kuwa Mu'awiya bin Abi Sufyan ya ce manzo Allah ya ce fakiri ne, ba shi da komai a hannunsa. In kika aure shi za ki zauna a cikin takura, za ki zauna a cikin takura. Nan yake nuna mana cewa akwai halaccin idan hali ya yi, mutum yana da wani laifi wanda yake ya wato za a faɗa, in wata ƙadiyya ta zo na faɗi wannan laifin, to za a iya faɗa. In ba dan wannan ƙadiyya ta yi, manzo Allah ba zai ce masa fakiri ne shi ba. Amma tun da hali ya yi, har wadda manzo Allah da ke amana ta zai sa ta akan hanya, ta zo ta kawo masa lamarinta, kuma ya zo ya aure ta, manzo Allah ya ce to fa yana da illa guda ɗaya. Eh, shi hannunsa ɗan kwan ba komai a hannunsa. In kika aure shi sai dai ki zama haƙuri.
لا لا لا.
Eh, to kun ga cikin guda biyun nan duk shugaba ya ajiye su.
نعم.
Me ya mata?
انكه أسامة بن زيد.
Sai ce ga ɗan muri na nan wanda nake so, yake so na, ki je ki aure Usama ta ɗan Zaidu, ki aure shi.
وكرهته.
Ta ce to a sannan manzo Allah ya gaya mata haka, sai ta ji ba ta son auren Usama ta ɗan Zaidu. Kuma san me yasa? Saboda na gaya muku a wancan karatun, shi baƙar fata ne, ta kuma Balarabe ya ce ful, shi kuma baƙi ne bai irin, amma fa Annabi yana son sa. Manzo Allah ya mai shaida da yana son sa, kuma shi ya ce ta aure shi.
وقال: انكه أسامة.
Mun ji ko? Da ya ce mata ta aure shi, sai ta yi shiru, wato misali kamar ba ta so ne. Sai kuma ce mata ki auri Usamatu. So biyu ki ne gaya mata ki auri Usamatu.
فنكحته.
Shikenan sai na aure shi. Tunda manzo Allah yana so, ai maganar sawun giwa ya take na raƙumi, wannan ba sai sawun duniya za a ce ma.
Tun da manzo Allah yana so, shi kenan sai na aura.
نعم نعم.
Na haƙura da rashin san nawa.
نعم.
Sai na fifita san manzon Allah akan sona.
نعم. فجعل الله فيه خيرا واقتبضت به.
Allahu akbar. Tace sai Allah ya sa auren albarka. Sai ga na zo ina alfahari cewa ni mata Usama ta dan Zaidu ce. Allah ya sa auren albarka. Ya zama idan matan sahabbai suka haɗu, in na zo sai in zo bulbul da ni, gashi na sa kayan alfarma, na sa gwalagwalai, na kowa da ni ke misali, kowa da ni ke misali. Kun ga amfanin wato mutum ya miƙa wa na gaba da shi lamarinsa, ko kuma idan na gaba wanda ya fi ka hange ya nuna maka ci kaza, ka bi abin da ya faɗa, ko da ba gane yake ba ka bi. Kun ga abin da karatun yake nuna mana yau, abin da yake faruwa wato a wannan rayuwar tamu da wannan irshadin na Annabi sallallahu alaihi, kun ga yayi gabas, mu kuma mun yamma. Yau mata ba dukkanin 'yan mata ne suka yadda iyayensu za a musu miji ba, ba dukkaninsu ne suka yadda in sun kwaso abin da yake na son zuciya wato iyayensu ce da su a'a yi kaza ga abin da ya kama. Ba duka mata ne, ba zan ce ba masu, amma ba duka ne suke yi ba. Waɗansu ma saboda ƙin abin sai ka ji yarinya tana cewa ita ba ta son wani, ba za ta aure shi ba, ta gaya wa mahaifinta ko kuma wanda yake a matsayin mahaifin nata. Har ta kai ga cewa yanzu wato mace ta ce in ma ba wannan, in aka aura mata wannan, in ba wani aka bata ba, za ta kashe kanta. Ai ana yi ko? Kuma abin takeici, ina so na yi gyara ga 'yan wasan kwaikwayo. Ina yaba muku a wani ɓangaren, a waɗansu abubuwan kuna yi daidai, abin naku da kuke yakan zama faɗakarwa a waɗansu abubuwa da dama, amma a waɗansu kuma akwai kuskure, akwai gyara a ciki. Kamar a dinga tamsiliya wadda za ta dinga nuna cewa ga wata nan an ba ta miji, an ba ta miji a gidansu, ta ce ba ta so, a sakamakon wannan ta kashe kanta. Ko ga wani nan a sakamakon ya nemi wata ba a bashi ba ya kashe kansa. Wannan kuskure ne, ya kamata a dinga yi ba. Duk abin da za a kwatanta shi, a don kwatanta abin da zai zama alkhairi, abin da yinsa zai zama alkhairi. To kuma karuwar lahi ma mu mun yi sa'a, al'adar Hausawa wato ta narke cin al'adun musulunci. Mu al'adun musulunci musamman nan, wanda ya san tarbiyyar musamman 'ya'yan Hausawa da 'ya'yan Fulani sun gaji kunya, sun gaji biyayya ga iyayensu. Ƙalla za ka ga ɗan Bahaushe ko ɗan Fulatana wato ko 'yarsu sun musu iyayen sun musu zaɓi sun bijire musu, da wahala, ba sosai ake samun wannan ba. To tunda Allah ya taimake mu babu wannan, to a daina koya wa mutane kuma cewa ga abin, ga abin, ga abin, ga abin, har kuma a dinga nuna cewa wato idan ma hakan ta faru ga wani ya kashe kansa ko wata ta kashe kanta. Wannan koya wa 'ya'yan musulmi ake wani abin da yake sharri ne, wanda duk mutumin da ya kashe kansa da nassin Alkur'ani wato jahannama ce khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adalahu azaban aliman. Wanda duk ya kashe kansa ga abin da Allah ya tada masa, ga jahannama, ga fashin Allah, ga azaba, azaba kuma mai tsananin raɗaɗi, abin da Allah ya tada masa kenan. Komai musulunci mutum ya kashe kansa ko mace ta kashe kanta, to masa ɗaya da kafiri. Saboda haka irin waɗannan wasan da Allah a daina yanzu. Ina kira ga 'yan wasan wasu a daina irin wannan nuna irin waɗannan miyagun abubuwan, wanda a nan ne ma wanda bai sa abubuwa sai zama kun koya masa. Ba haka ake so ba. Eh, amin.
رواه الخمسة إلا البخاري.
Marwatan biyar suka ruwaita, sai dai Imam al-Bukhari shine kadai bai fidda wannan ba.
وعنها قالت.
Kuma har yau cikin wannan hadisi mun fahimci cewa wato in dai aka zo aka nemi shawararka akan lamari, to ya zama dole a kanka ka ba da shawara ta gari. An ji ko? Eh, tun da baiwa Allah nan ta kawo kukanta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta shiga hannun take ciki, to ya zama kuma wajibi sai zama shugaba ya ɗauki wannan kuma ya ba da shawarar da ya kamata.
Ya nuna mata ga abin da ya kamata, har ma ya zama bata gano abin ba, ya kuma ce mata shi zaki. To kaga kenan idan wanda yake na ƙasa da kai ya zo neman shawararka, to wajibinka ne ka ba shi shawara mai kyau, ka ɗora shi akan abu mai kyau. Sannan in ma bai gane ba, ka ɗan tirza akan cewa lalle wannan abin zai yi, ka sa shi lalle wannan abu. An fahimta ko? Eh, kai da ka zo neman shawara, wato kafin ka nemi shawara ɗin ba dole ne ka nema ba, amma idan ka nema to kuma wajibi ne kan wanda ka nema ya baka shawara mai kyau. Eh. Amin. Amin.
وعنها قالت.
Har yau an samu daga gare ta ne ta faɗa.
طلقني.
Ita Fadimatu yar Kaisu, Allah ya ƙara mata yadda.
نعم. نعم. طلقني زوجي ثلاثا.
Ta ce mijinta ya sake ta saki uku.
نعم. فلم يجعل لي رسول الله صلى الله عليه وسلم سكنا ولا نفقة.
Amma da ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce tana da haƙƙin zama ƙarƙashin cewa miji ba, sannan bai sanya mata ciyawa ba.
نعم.
Ta ce mijinta ya mata saki uku, amma da ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce shikenan, ta tafi gidansu.
نعم.
Babu haƙƙin mijinta ya ciyar da ita, babu haƙƙin mijinta ya bata gurin zama. In dai saki uku ne, to shikenan mace tafi gidansu.
نعم.
Amma dan saki ɗaya ko saki biyu, mace ta zauna a gidan mijinta, ta iddata a gidan mijinta har ta gama.
نعم.
In Allah ya kawo sanadin daidaitawa, shikenan sai a daidaita. Ta huce ya huce, sai a daidaita.
نعم. رواه مسلم وأبو داود.
Imam Muslim da Imam Abu Dawud suka rawaito shi.
عن أبي إسحاق رضي الله عنه قال:
Shi kuma wannan an samu daga Abu Ishaqa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
كنت جالسا مع أسود بن يزيد في المسجد الأعظم.
Na kasance ina zaune tare da Yazidu dan Aswadu, Allah ya ƙara da gare su, a cikin fil masjidil a'zami, a cikin babban masallaci.
آمين.
Wanne ne babban masallaci?
نعم على ذلك.
Masallaci ne wato da yake a Kufa, masallaci Sayyidina Ali. An san Sayyidina Ali Abi Dalibin karamallahu wajahu ya yi khilafarsa ne a Iraki, a garin Kufa. A nan yi khilafarsa. Lokacin da khulafa'u suka zama, Sayyidina Abubakar ya zama sa a Madina, Sayyidina Umar ya zama sa a Madina, Sayyidina Usman ya zama sa a Madina. Da Allah ya kawo abin hannun Sayyidina Ali, shi kusa zama yana ƙasar Iraki. Daga can ya mallaki duniya baki ɗaya. Khilafa sai ta koma can. Shi ko Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda, da ta zo hannun sai kuma sai koma ƙasar Sham. Wato an cancanja asima ta mulki.
نعم.
Da ba a Lagos muke ba? Ina mu koma yanzu? Sai ta koma Abuja. Ƙasashe suna irin wannan abubuwan. Daga nan wannan ya koma, wannan ya ɗauke, in wani dalili ya faru sai ya ɗauke hedkwata ta koma, ya koma da ta wani guri. To kun ga an yi irin waɗannan abubuwan. To wannan masallaci da ana kiransa Almasjidu Al'azamu, babban masallaci.
نعم.
A nan ne inda sai na Ali hilafasa. Kuma wannan masallaci yana da tarihi babba.
نعم.
Domin a nan ne sai na wato Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yana zaune, yana cikin masallacin, ya yi sajada, yana gaida Ubangiji, aka soka masa takobi. Yana cikin sallah aka kashe shi. Yana cikin sallah aka kashe shi. Radiyallahu ta'ala anhu wa karram wajahu. Shekara ta 40 ta hijira ta shugaba alaihi salatu wassalam. Yana gaban ubangijinsa suka kashe shi.
نعم. ومعنى الشعبي.
Na'am.
ومعنى الشعبي.
Sha'abi yana tare da mu a lokacin.
فحدث الشعبي بحديث فاطمة بنت قيس.
Saboda haka sai ya gaya wa Sha'abiyu da hadisin sai da tana faɗi mutu yar Qaisu.
نعم.
Cewa
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يجعل لها سكنى ولا نفقة.
Cewa ita faɗi mutu yar Qaisu, sanda mijinta ya mata saki uku, to maza Allah bai ba ta haƙƙin ta zauna a gidan mijinta ba, bai ba mijinta cewa dole sai ya ciyar da ita ba, ba ta da haƙƙin wurin zama, Ba ta da haƙƙin kuma ciyarwa. In dai saki uku ne, sai ta koma gidan iyayenta.
نعم.
Haka manzo Allah ya ce mata.
نعم. فأخذ الأسود كفا من حسن فحصبه به.
Saboda haka da ya faɗa haka, sai Aswadu sai ya ɗebi cikin tafin hannu na kwankwani sai ya watsa masa.
نعم.
Sai jefe shi da su.
نعم. وقال: ويلك تحدث بمثل هذا.
Ya ce masa, kai canka, ka dinga zantar da mu da irin wannan nan can, kai canka.
نعم. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Saboda haka sai na Umar ɗan Khaddab, Allah ya ƙara masa yadda, sai yake cewa:
لا نترك كتاب الله وسنة نبينا لقول امرأة لا ندري لعلها حفظت أو نسيت.
Ba fa za mu bar littafin Allah na Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda maganar wata mace ba, wadda ba sani ba ko ta kiyaye abin da aka faɗa ɗin, abin da shugaban ya faɗa, ko ta kiyaye sosai ko kuma cewa ta yi.
نعم. نعم.
Ba za mu bar abin da muke a kansa saboda maganar ta ba.
نعم. لها السكنى والنفقة.
Yace tana da sukuna, matar da aka mata saki uku tana da haƙƙin wato mijinta ya bata gurin zama, kuma tana da haƙƙin mijinta ya ciyar da ita.
نعم. نعم.
In ji Sayyidina Umaru.
قال الله. نعم.
Su abin da suka sani kenan.
نعم نعم.
Abin da suka sani kenan.
نعم نعم.
Kuma gashi a can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukuncin cewa matar da ya zama an mata saki uku ko saki batti ba ta da haƙƙin ciyarwa da kuma wurin zama.
نعم نعم.
Shi kuma Sayyidina Umaru ga abin da ya sani.
نعم نعم.
To ta yiwu bai ji wancan hadisin ba.
نعم نعم.
An fahimta ko?
نعم.
To kuma nan gashi an faɗi, saboda haka sai zama wannan hukuncin ma an samu saɓanin malamai a kansa.
نعم نعم.
Waɗansu suna ganin cewa ko da saki uku aka yi, to akwai haƙƙin a ba mace a bata ta zauna a gidan mijinta, ta yi wannan iddar ta wayannan kwanaki wata 3 ɗin da za a yi, tsarki ukun da za ta yi, kuma a ba ta abinci.
نعم. نعم. نعم نعم.
Saboda wannan fahimta ta Sayyidina Umaru.
نعم.
Wasu suka ce a tun daga wancan hadisi wanda ya gabata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sun yarda da wancan, kawai in dai saki uku ne mace ba ta da haƙƙin cewa ko haƙƙin gurin zama.
نعم. Na'am. Na gafta malam, wannan hadisin masu da Ƙur'anin nan zai iya zama musu kilishi.
Na'am.
Eh, za su iya amfani da shi ga kafa.
Wajen me?
Eh.
Wajen me?
Masu cewa a ajiye hadisi a amfani da
Wannan da wannan jahilci. Yali wannan magana.
Ala gafta.
Shi hadisi ba wasa ba ne. Hadisi ba wasa ba ne. Ilimi ba wasa ba ne.
Na'am.
Sai an yi shi. Hadisi ba wasa ba ne. Alƙur'ani ba wasa ba ne. Ilimi ne wanda na Allah subhanahu wa ta'ala shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato da ya bashi alaihi salatu wasalam, da ya bashi alƙur'anin, ya zama kuma shi ne wanda ya jibanci koya masa fassara alƙur'ani.
Na'am, ala gafta.
Babu inda za a naƙalci fassara alƙur'ani a fahimci abin da Allah yake nufi da shi ta hannun manzon Allah alaihi salatu wasalam.
Na'am.
Ana ji ko?
Na'am.
Ba yadda wani mahaluki zai gane alƙur'ani sai ta kan manzon Allah.
Na'am.
Duk wanda ya ce maka zai fahimci alƙur'ani ba ta kan manzon Allah ba, to ƙarya yake. Babu.
Haka.
Kai, bari in gaya muku.
Ala gafta malam.
Malami ma in ya kasaita sai ya maka wani ɗaurin gwarmai a cikin saƙarsa, wanda in ba shi ya fito gaya maka ga abin da yake nufi ba, wallahi ba za a gane ba. Komai karatunka sai ya gaya maka ga abin da yake nufi. Kawai ba wani abu ne ba, tumbatsa ce ta ilimi. Ya san abin, sai wata saƙo wani ƙulle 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 sai ya ajiye tafiyarsa. Duk inda ya kai, duk wani kamusa da zaka je ka duba, in ba shi gaya ma ga abin da nake wallahi ba za gane ba.
Ala gafta malam. Na'am.
Muna da wannan a nan gidan.
Ala gafta malam.
Ba malam ya wata kasida wata muhimmala ba? To a cikinta akwai wani baiti da yake cewa, wato kafin ma mu zo wannan, kafin mu zo muhimmala.
Na'am na'am.
Dr. Shehu Kabara.
Na'am.
Yana nan, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Yana karatu a Sudan. Ai yana nan ma gashi. Yana karatu a Sudan, sai ya ɗauko kasidar nan ta malam. Sharibna bi ɗanbatta sharabal murawwaqa sharaban tahuran yuntijul izza wattuqa. To malamin da yake duba masa da salar Wasu ya tafi neman meye ma'anar Ɗanbatta a Larabci. Sharibna bi Ɗanbatta sharabal murawwaqa sharaban tahuran yumtu bil izza wat tuqa. Idan ga mai ina mai mama Ɗanbatta, ma ma'ana Ɗanbatta hali. Eh? To kaga da ya tambayi almajiran nasa sai ya ce masa ai Ɗanbatta wani gari, wani ƙauye ne a cikin ya wutar da shi. Haka ya dinga bin ƙawami sai yana neman ma'anar Ɗanbatta, Ɗanbatta, Ɗanbatta. Kaga da ya tambayi ɗalibin sai ya gaya masa. To gara wannan ma yana ɗan sauƙi sauƙi. To sai ya zo wata ƙasida tasa yake cewa ala salamin li a'lar rusuli ilaman wa akramir rusuli ahlaman wa islaman. Shi Muhammadin Hamidil Mahmudi, Muhammadin Ahmadil Mahmudi Hamidihi mumallakin ruhi asraran wa ahkaman. Zuwa inda yake cewa ma arsalallahu a'la sarmadan ahadan ka Ahmad al-alami al-ma'lumi ilama aula li kulli ulan adla li kulli malan ahma kalaman wa aula duhumi ikilama. Zuwa inda yake cewa wato aqulu madihahu, aqulu madihahu ma sala sa'iluhum mahma wa mahma ha'un dawalan lama.
Na'am.
Ni da yake na karanta abu baiti baiti nake bi gaya mun abu kaza Sai ce me ma'anar wannan?
Allah gafarta.
Me ma'anar ha'un dawalan lama? Dan Allah wani kamus zaka je ka nemi ma'anar ha'un dawalan lama? Ha'un dawalan lama. Wani kamus zaka je ya gaya maka ma'anar, kowane marja'i zaka je ya gaya maka ma'anar ha'un dawalan lama? Ma'ana abin da zaka ji kawai ha tafila. Me ma'anar ha tafila?
Allah gafarta.
Ba ku a sayi mu zuwa rana ita ku zo.
Allah gafarta.
Ha babba tafila. To yi ma'ana ha babba tafila.
Allah gafarta.
Akwai wani kamus ko wani dictionary da za ka je i baka ma'ana ha'un ɗawalan lama? To mutum ne fa ya zo na koya gwada wani tasiri yake masa a Larabci.
Na'am.
Kuma ga wani abin da yake sai in ba shi giya ma ga abin da yake ba za ka gano wannan abin ba.
Na'am.
To shi kenan, ko ba shi duk malamai suna da irin wannan abubuwan. Malamai kaseta suna irin wannan abubuwan da yawa.
Na'am.
Sai sun gaya maka cewa ga abin da muke nufi, gashi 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 gashi.
Na'am.
Shi kenan duk ɗan adam ɗan uwanka sai yi fasaha da zai ƙure kowa yi wani abin da zai ɓoye hikimarsa, sai shi duk kowa ya gama gwanintarsa a nan, sai Allah za a kore wannan. Allah sai ya ce maka hemim ayin sin qaf, kace dole sai ya gane abin da yake nufi. Ha? Shi ce maka hemim ko ce maka alif lam mim, ka dole sai ka gane abin da yake nufi. Ba shi da ikon cin Qur'anin sai ya rufe waɗansu abubuwan da ya ce shi ya san abinsa, shi ya san abu, sai kuma wanda ya gaya wa ka ce dole sai ka san duk abin da Allah ya faɗa masa alƙur'ani. Waye kai?
Allah gafarta.
Waye sai wannan abu?
Na'am, na'am, na'am.
Saboda haka a dinga yi wa Allah ladabi. Shi yasa malaman da ya zama duniya ta san malaman ne suke da Allah ya yadda malaman ne, irin su al-Imam Suyuti, wanda ya yi magana a cikin matsayin wato at-tahaddusu bin ni'imati, da ya dubi irin baiwa da Allah ya masa, ya yi fanni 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 fannin kan da bai rubutu a kansa ba su da yawa. Ya yi rubutu a fanni kaza, ya yi rubutu a fanni kaza, ya yi rubutu a fanni, duk ya yi abin da zai yi. Da ya dubi wani tulin ni'imar da Allah ya masa, sai yake cewa ma anzalallahu tahta hadhihi albasidati ilman illa wa li fi hazzun wafir. Allah bai saukar da wani ilimi akan wannan ƙasa ba face sai da ya bani rabo mai yawa a ciki. Kuna ji?
Na'am.
Kuma wanda ya san waye Suyuɗi zai ga cewa ya isa ya faɗi haka.
Na'am.
In ka yi karatun ka san waye shi.
Na'am.
Dan ana maganar malamai, malamai suka san malamai.
Na'am, Allah gafarta.
Ko?
Na'am.
Malamai suka san malamai.
Na'am.
Ba haka mutum zai ce ni malami ne ko kana cika baki ne. A'a, ƙyale malaman su ce kai malaman ne.
Na'am.
Eh?
Na'am.
Kowane abu da fagensa. Eh, komai da fagensa.
Allah gafarta.
Yanzu sai Dangote suna nan, ɗan tireda ya zo ce yana da kuɗi. Mai kantin da yake jarinsa bai fi miliyan 1 ba ya yi magana, ga su Dangote suna zaune a guri. To malami shi san malami. In kana so a ce malami ne kai, to bari malaman su ce kai malami ne, ko ka rubuta su gani, su ga ilimin naka. Imam Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda, cewa yake da mu: inna lil ilmi thalathata ashwarin ashbarin, salata ashbarin. Ilimi yana da taƙi guda uku. Man da hala shibrahul awwala takabbara. Duk wanda ya shiga taƙinsa na farko zai zama girma kai, yana ganin shi ai shi malami ne. To shine zaka ji ana yaron abubuwa cewa man da hala shibrahu Thani tawaza'a. In kuma ka shiga na biyu, irsuna za ka yi, a sannan za ka san kai ba kowa ba ne in ka shiga ƙofa ta biyu. Wa man dakhala shibrahu thalitha alima annahu la ya'lamu. Wanda ko ya shiga fagensa na uku, to a sannan zai gane tashi shi ba komai ba ne, bai san komai ba. To haka abin yake. Saboda haka a mulmule Alƙur'ani na manzon Allah ne, kuma irin fassarori waɗanda kuke jin su a cikin tafasirun nan wanda Allah ya sa musu albarka, duka daga hadisan suka ciro waɗannan tafsirorin kuma suke sanar da al'umma su. Amma tare da ilimin Shehu Suyuɗi, in ya zo irin su alif lam mim, me yake cewa? Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Ya da yake tunda Ubangiji ka ce wannan kai kai naka ne, to mun yadda mun risana. To haka yake. Saboda haka Alƙur'ani na manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi.
Saboda haka za mu yi kan mu adalci, ba a gane Alƙur'ani sai ta kan manzon Allah.
Alaihi.
Eh, mu je.
Ha'u ha'u da wala lam. قال الله عز وجل:
Allah madaukin sarki ya faɗa:
لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Kar ku fitar da mataye daga gidajensu, daga ɗakunansu, su ma kansu fita da kawukansu, sai fa in sun zo da abin alfasha, abin bayyanawa.
رواه الخمسة إلا البخاري.
Marubutan biyar suka rawaito banda Buhari.
نعم. وقال جابر رضي الله عنه:
Jabiru, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa:
طلقت خالتي ثلاثا.
An saki ‘yar uwan mahaifiyata saki uku.
نعم. وخرجت تجد نخلها.
Sai ta fito tana tsinko ‘ya'yan dabinan bishiyarta ta dabino.
نعم. فلقيها رجل فنهاها.
Sai wani mutum ya ga wani sahabi game da ce ke ya kina mai takaba za ki fito ƙofar gidanki kina ciro bishiyar, kina cirar 'ya'yan dabinai, kina takaba kuma ɗaki? Ai mai takaba ba ta fita.
نعم نعم نعم. وذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ta bayyana manzo Allah labari: ya Rasulullahi, gashi ni ina cin halin takaba kuma na fito ina tsinko dabinon bishiyata, wani ya ce da ni dan me zan fito, ai mai takaba ba ta fita, ya ce da ni koma ɗaki na. Me ya hukunci na? Me ya kamata in yi?
وقال لها: اخرجي فجدي نخلك.
Manzo Allah ya ce fita ki ciro dan abin nan dabinan ki. Sai ki tsinko dabinan bishiyarki. Ashe kenan ba ce aka idan mace tana ta kaba an kulle ta kamar ya kurkuku ba, a za ta iya fita ɗan abubuwa da ke na larura ta fita, ga bishiyar dabino ta tsinka. A za ta je ne ƙofar gida ne, za ta dafa abinci, ta je a yi mata niƙa ta dawo, a yi mata markaɗe ta dawo, duk za ta iya wannan abu.
نعم نعم.
Ba ce aka a kulle ta dindindin kamar an kulle abin nan ɗan kurkuku a cikin ɗakinsa ba.
نعم نعم.
Eh.
لعلك أن تصدقي منه أو تفعلي خيرا.
Ya ce fita ki tsinko dabinanki, wataƙila ki yi sadaka da shi ki samu lada, ko ki sadaka ko ki aikata alkhairi da shi, ko ki sadaka ko ki ba da hadiya.
نعم. رواه أبو داود ومسلم والنسائي.
Imam Abu Dawuda da Imam Nasa'i su ne suka fito da wannan.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abu Hurairah, ta Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
أفضل الصدقة ما ترك غنى.
Mafificin sadaka shine abin da aka yi sadakar kuma ta bar wadata.
نعم.
Aka yi sadaka, sadaka kuma ta bar wadata. Abin da ake cewa, Bahaushe ke cewa a ci arziki a bar arziki a mazauninsa.
نعم.
Yawwa, to shine mafificin sadaka. Ba abin da Bahaushe yake cewa kyautar shiga daka kai kuka.
نعم.
Eh?
نعم.
Kyautar shiga daka kai kuka.
نعم نعم.
To ba a san irin wannan kyautar.
نعم، على gabta.
In ka tashi ka ba da daidai abin da ya kai, baka cutar da kanka ba. Idan kaka shi kenan ƙwaya biyu, ka mallaki riga ƙwaya biyu, shi kenan wani maroƙi zo ya cika maka kunne, ta koɗa ka, yana koɗa ka, yana koɗa ka, sai ka je ka ɗauko ƙwayar ka bayar. To kai in za ka yi wanki, ya za ka yi? Eh?
نعم.
Kun ga ya zama kyautar shiga da kai kuka kenan.
نعم.
Daga sanda ta yi dauɗa kuma kana tunanin ya za ka yi ka cire wanda za ka canza, ka je ka wanke kuma sai ka yi kukan.
نعم نعم.
Kamar maroƙin mai koɗa wani hakimi, Allah ya ji ƙansa. Sun tafi nan hanyar Tofa, shi ne wajen wata rugo? To suna tafe idan ya masa kirari. To sai aka yi sa'a kuma za su tsallaka, an yi ruwa, ruwa ya kawo. Ta wannan lokaci idan aka ce ruwa ya kawo, haƙuri ake, sai a fasa tafiya, sai a koma, sai daga sanda ruwa ya janye tukunna sai a wuce da doki, sai a tsallaka kuma sai a je. To sai sun taho, ga makaɗinsa yana ta koɗa shi, yana koɗa shi, yana koɗa shi. Ce to ga hakimi, ga wane ya doso, ga wata ta doso, na ga wanda zai kauce wani. Ba zan faɗi suna ba ne, na ga wanda zai kauce wani. Aiko yana jin wannan shi ya ƙaimi sai ya shiga ba. Kan ka ce mai wannan sai ga rawani na yawo a kan ruwa. To duk abin da za a yi dai a yi daidai da za a iya.
نعم نعم.
A gwada jarumta, amma kada a gwada abin da ya fi ƙarfinka, kar gwada mai jarumta.
نعم.
Ita ma sadaka kakka yi da abin da ya fi ƙarfin ikonka.
نعم.
Yi gwargwadon ikonka.
نعم نعم. واليد العليا خير من اليد السفلى.
Amma a sani, wato hannun sama ya fi hannun ƙasa.
نعم.
Duka wanda zai ɗauko ya baka, in dai har za ka ƙasƙanta, hannunka yana ƙasa, nasa yana sama, to yana sama da ka, ya fi ka.
نعم. وابدأ بمن تعول.
Kuma idan za ka yi alkhairi, to ka fara daga wanda kake shugabantarsa. Idan zakka ce za ka yi, to akan ce alar rajulu fulanan, Ya iyalance shi. Ka fara da waɗanda kake iyalanta. In za ka ba da zakka, kar ka wuce unguwarku, ka fara da unguwarku. Inda za ka fara, to fara da 'yan unguwarku, ko 'yan unguwar ta kuma wanda suke makota, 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 fara da su.
نعم نعم.
Ko?
نعم.
To haka ake so. Idan abin naka ya faɗi daga nan unguwa kuma a tsallaka unguwar da ke ta makota, a ƙara tsallakawa, ƙara tsallakawa, ƙara tsallakawa.
نعم.
Gwargwadon yawan dukiyar, gwargwadon nisan inda za a je.
نعم.
Haka ake so.
نعم.
Wannan shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine malam yake cewa a baiwa Kano kan a kai Makkata, ko?
نعم.
Eh, a baiwa Kano kan a kai Makkata.
نعم.
Akwai wanda sun fi gane sai su haɗa zakkarsu sai su kai Maka. To ba haka manzo Allah ya ce ba. Maka ita ce a sharful amaki ne, ba ma shakka akan wannan, amma in dai zakka ce, to in ka tashi za ka yi, fara da na kusa da kai.
نعم.
Ai sun wacin suna da masu arziki.
نعم.
To sun wasu a can mana. A fara da na gida. Komai na musulunci yana da hikimarsa. Yanzu munan Kano, inda Allah ya mana masu arzikin, itara mana su masu arzikin nan, in za a dinga haka ɗin a baiwa Kano kan a kai Makatan, ai waɗansu za su yi maya mai, wasu za su, wasu ma an kama sai dai shekara ɗaya biyu su ma sai su dinga bayarwa, ko?
نعم.
Inda za a ce inda Allah ya wadata mu da masu abin, ana yin hakan, kowa ce a unguwarsu zakarsa ta ƙare a unguwarsu. Ai akwai waɗanda in suka dinga fara zakan na a unguwarsu, to sai kowane gida ya san ana yi, ko babu su? To.
تقول المرأة إما أن تطعمني وإما أن تطلقني.
Mace ta ce da mijinta, ko dai ka ciyar da ni ko ka sake ni.
نعم. ويقول الأب نعم نعم.
Saboda ta kusa da shi.
ويقول العبد أطعمني واستعملني.
Bawa ya ce da shugabansa, ciyar da ni ka sa ni aiki, ciyar da ni ka sa ni aiki.
نعم. ويقول الابن أطعمني إلى من تدعني.
Eh, ɗa kuma ya ce da mahaifinsa, ciyar da ni baba, in ka bani baka bani abinci ka bani sha, wato wa ka bawa ne? Zai gaya wa mahaifinsa haka in baya bashi.
نعم. وقالوا يا أبا هريرة سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Suka ce, to waɗannan bayanai guda uku, ya Aba Hurairata, kai ne ka jiyo wannan da kunnanka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ko kuwa?
قال لا، هذا من كيس أبي هريرة.
A wannan ba daga manzon Allah na ji ba. Wannan abin da kuje na gaya muku ɗan nan daga afdalus sadaqati zuwa ƙarshen ta, daga jakar Abu Hurairah ta suke. Ilimi ne na Abu Hurairah ta, ilimin Abu Hurairah ne radiyallahu ta'ala anhu. Shi ko ilimin Abu Hurairah ta, ko ya gaya maka ko bai gaya maka ba, ilimin waye? Waye mai asalin wannan ilimin? Manzo Allah ne. Saboda haka akwai wato hukuncin da malaman islahi suke cewa akwai hadisi wanda ake masa marfu'i, akwai hadisin da ake masa hukuncin rafi. Akwai sahabin da in ya ce maka yi kaza, yi kaza, yi kaza, ko kuma ya ce maka ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza, bai gaya maka manzo Allah ne ya faɗa ba, to ko ya gaya maka ko bai gaya maka ba, in dai sahabi ne wanda ya zama thiƙarsa ta kai, ya zauna da annabi alaihi salatu wasalam, ya karɓa da gare shi, an san adalcinsa, to ko bai ce maka annabi ne, to annabin ne ya faɗa. Dan adala irin tasa ba zai manzo Allah ƙarya ba. In ya gaya maka haka, to kawai manzo Allah ne ya faɗa. Saboda haka wajen Abu Hurairata, ko ya ce maka manzo Allah ne ya ce ko bai ce maka ba, to in dai ya faɗa, to manzo Allah ne ya faɗa. A gurin waye ji? Waye malamin sa? Allah ya ba mu albarkacin sa.
آمين. عن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبيع نخل بني النضير ويحبس لأهله قوت سنتهم.
Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, an samu da gare shi ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana siyar da wato dabinan Banin Nadiri. Yana siyar da dabinan Banin Nadiri. Banin Nadiri gona ce da ta zama mallakin manzon Allah alaihi salatu wasalam. To sai lokaci lokaci sai dinga sa ana taro dabinan ta, ana zo ana siyarwa.
نعم.
Kun san me yake da shi? Aha.
نعم. ويحبس لأهله قوت سنتهم.
Idan ya siyar da dabinan nan alaihi salatu wasalam, sai ya sa a siyo abinci buhu buhu, sai ajiye abincin da zai ishi iyalansa tsawon shekara ɗaya. Kun ga ashe akwai hali kenan, akwai yiwuwar, akwai halaccin mutum ya ajiye abincin da zai ci a gidansa tsawon shekara guda.
نعم.
Tsawon shekara guda. Eh, ba ce aka yi mutum ya rayu ta zama kawai kullum a bushe ba. A inda Allah ya baka hali ka tanaji abin da za ka ajiye iyalinka har tsawon shekara guda, manzon Allah ya yi alaihi salatu wasalam.
رواه البخاري.
Wannan kuma bai kore fa tawakkuli ba. Eh, akwai hadisi sahihi na Imam Bukhari da Muslim, wato law annakum tawakkaltum wa law annahum tawakkalu ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu diyura tagdu himasan wa taruhu bidana. Akwai hadisin da yake magana haka. Inda mutane za su tawakkali ga Allah, su dogara ga Allah dogaro na sosai, su yadda shi ne mai yi, shi ne mai hanawa, shi yake bayarwa, shi yake janyewa. To inda za su irin wannan tawakkulin na sosai, to da Allah ya jibanci arzuta bayi irin arzutawa da yake wa tsuntsayen da tagdu himasan, tana waye gari cikin ta ba komai a damfare, amma wata ruhu bidanan, ta waye gari kuma ta yammata kuma cikin ta a cike. Duk su tsuntsayen nan da suke cikin bishiyoyi wanda suke rayuwa, akwai tsuntsun da yake da suto a gidansa, akwai wanda yake da akawunta a banki, amma ba tsuntsun da zai tashi da safe magariba ta Allah bai cika mai cikinsa da abinci ba. Me yasa? Sun yadda ba mai ba su sai Allah. Sai tawakkali, sun dogara ga shi. Irin yadda yake ba su haka yake ba wanda ke cikin ruwa, haka yake ba akwai wanda suke cikin ƙarƙashin duwatsu ma shi ke kai musu abincin. Akwai duwatsun da suke cikin ƙarƙashin ƙasa. Kun san gwazarma ko? A ina ke samun gwazarma? A cikin juji.
Sai ka yi haƙa cikin taki, taki ka haƙa, ka haƙa, sai ka samu wuta. Tana can binne a ciki, wa ke kai mata abinci da ruwan sha? To tawakkuli ne. To mu kuma mutane ana son mu yi tawakkulin, kuma tawakkuli ana san sa, amma bai kuma kore kuma a je a yi ilal asbabi ba. Kuma bin sababai wannan kuma ba laifi ba ne. Ka je kasuwa ka nema, ka tafi wurin aiki idan ma'aikaci ne kai, ka je ka nema, ka je kai sana'a don ka samu. Duk ba wannan ba yana kore tawakkuli ba.
نعم.
Eh, akwai tawakkuli kuma akwai wato shari'a ta shar'anta kasbi, a je a nema.
نعم. نعم.
An gane ko?
نعم.
Eh.
عن عائشة رضي الله عنها.
Saboda Allah manzo Allah alaihi salatu wasalam baya son mutum ya zauna abin da ake cewa saba halalan, mutum ya zauna ba shi da sana'a yi.
نعم.
Ba a san haka.
نعم.
Gara ka samu sana'a da ka je ka roƙa, gara ka samu sana'a.
نعم.
Shugaba yana cewa duk wanda ya zama cinsa da shansa ya ta'allaka da gurin sai ya je ya roƙa gurin mutane sannan za a bashi, to zai tashi a ranar lahira laisa lahu muz'atu lahmi fi wujuhi, ba shi da ko tsoka ɗaya a fuskarsa, ƙwarangwal zai tashi, ƙwarangwal ran alƙiyama. Saboda haka yawo roƙo ba aiki ne kyakkyawa a musulunci. Ko ya sana'a take a nema. Matasa kuma ina kiran ku Allah a daina cewa wato kowa ya tashi ce yana jiran gwamnati ta bashi aiki. Yan gwamnatin ma da dama muna ji su ma wasu kuka suke, sai a wata biyu uku a samu albashin ba, wasu ma koran ma'aikatan suke. To a aikin ma sai ka ji matashi mutum da ƙwarinsa da gwagwarin karatunsa sai dinga cewa shi aikin ma ya san wanda a dare ɗaya za a samu miliyoyi. Dare ɗaya Allah kan yi bature, ba daidai ba ne. Kar a dogara da aikin gwamnati. Abin da ya kamata in an nema an samu, to duk wanda aka samu kuma kankantarsa a karɓa, a nemi taimakon Allah. In ba a samu ba, a nemi sana'a. Ga kafinta nan, ga harkar zuwa kasuwa nan, ga sana'o'i nan iri-iri. Yanzu Allah ya kawo hanyar buɗin sana'o'i iri-iri wanda za a yi a rayu. Kar a dinga cewa sai an je an sami an makale da 'yan siyasa, an je an wulaƙanta a jikinsu, sa sa aka inda a cikin dare ɗaya ka sami miliyoyi. Duk wannan abubuwan ya kamata a ajiye su nesa, a yi aiki da damar da Allah ya bayar. Ba wanda zai samu abin da Allah bai rubuta masa ba. Kuma adabin shine man talaba ma lam yukhlaq ta'iba wa lam yurzaq. Duk mutumin da zai ce zai nemi abin da Allah bai halitta masa wannan abin ba, to zai wahala banza, ba za a rubuta masa wannan abin ba. Har ka mutu ba za ka samu abin da Allah bai rubuta maka ba. Har kowa ya yarda da irin tsarin da Allah ya shirya masa, ya tafi akan hukuncin da ubangijinsa ya masa, ya sallama wa Ubangiji, sai ya ga karamcin da Allah zai masa.
عن عائشة رضي الله عنها أن هند بنت عتبة قالت:
Daga nan Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce lallai Hindu yar Utubatu ta ce:
يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل شحيح.
Ya Rasulullahi, Abu Sufyana, Allah ya ƙara yadda gare shi, mijinta, ta ce mutum ne shi mai ƙauran hannu.
نعم. وليس يعطيني ما يكفيني.
Ta ce baya ba ta abin da zai wadatar da ita a cikin cinta da shanta.
نعم. وولدي.
Baya ba wa 'ya'yansu abin da ya kamata ya ba su na wajen cinsu da shansu.
نعم. إلا ما أخذت منه وهو لا يعلم.
Sai ya fi abin da ta ɗan ciro daga abin da yake na ɗan kuɗin nasa wanda shi bai sani ba, to a ciki ne za ta ciro ta yi abinci mai kyau ta ci, 'ya'yanta su ci.
نعم. قال: خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف.
Shugaba ya ce ne miki izini, in dai haka ne baya baki abin da ya kamata ya baki na ci da sha, kuma kin san yana da shi, ba wai baya baki ne akan bashi da shi ba, a'a baya bayarwa kuma an san yana da abin da zai ba ɗin ya ƙi bayarwa, to ki ɗauki abin da zai ishe ki ci da sha da ke da 'ya'yanki.
نعم.
Amma bi ma'rufi, da abin da ya kamata, da abin da ya dace a shari'a.
نعم. نعم.
Kar ki ɗiba abin da ya wuce ƙa'ida. An fahimta ko?
نعم.
Da abin da yake za a ci a ƙoshi a sha, amma bi ma'rufi.
نعم.
Annabi alaihi salatu wasalam ya yi mata wannan hukuncin saboda idan mace mijinta ya takaita akan ba zai ciyar da ita ba, ba zai shayar da ita ba, to ya takaita akan haƙƙinta.
Ko? Saboda haka shi ma wannan dukiyar tasa da take kula da ita, ai shi ma haƙƙinsa ne. To kuma a cikin haƙƙin nasa ya taƙaita cin haƙƙinta. Saboda haka akwai haƙƙin da ya kamata a kanta ita ma ta taɓa. Sai ta ɗiba saboda ya taƙaita a haƙƙinta. Saboda haka ta ɗiba da iya abin da za ta iya ci ta sha gwargwadon iko yadda ba za ta yi masa ta'adi ba. Wannan ya halatta. Har yau wannan hukuncin yana nan. Eh, mutum yana da shi amma ya zama matsolo, ba a ci a gidansa, ba a sha a gidansa, ba a sa tufafi a gidansa. Eh? Sai ta damfarewa, ya zama kawai ya zama ma'aji. Ajiya yake, tari yake yi, wanda za su fasa ci suna zuwa. To ba a san haka. Eh, to ai shine da mai gadi da ma'ajin aji ɗaya ne, gadi yake ko ya zama ma'ajin. To ba kyau haka. Eh, in an kai ga wannan halin, to mace za ta ɗiba, ta ɗauka inda za ta ci ta sha, ta ba 'ya'yanta su ci su sha. Eh, hukuncin manzo Allah ne haka, alaihi salatu wassalam. Shi kuma in mutum ya gane wato ciyar da iyali, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sadaka ne. Ce duk abin da za ka ɗauka ka bayar, shugaba ya ce sadaka ne. Ce hatta ma ta ja'aluhu fi fi imra'atika, har abin da za ka sa a bakin matarka a matsayin sadaka yake. Dama za ka yi ce fannin nan ka kawo abinci ne, abin sha ne, kaya kai, duk wannan abin a cikin sadaka yake, rubuta maka ladan ake fa. Eh? Ita kuma wahala take maka. Kuma kana ce da tana rubuta maka lada a matsayin kayi sadaka. Ai kun ga lada ne kan lada, alkhairi ne kan alkhairi. Eh.
رواه الشيخان.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
نسأل الله الستر والتوفيق.
Muna roƙon Allah ya mana sura, Allah ka datar da mu zuwa abin da yake na alkhairi a duniyar mu da lahirar mu.
والله أعلى وأعلم.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah shine maɗaukaki kuma shine masani. Allahu akbar. Yau Kirsimeti. Yau Kirsimeti. Yau Kirsimeti. Shi Kirsimeti, mai ma'ana Kirsimeti? Tunawa da haihuwar Sayyidina Isa alaihi salatu wasalam. Annabi Isa alaihi salatu wasalam annabi ne daga annabawan Allah. Annabi ne daga annabawan Allah. An ce daga shi sai manzon Allah. A wata magana an ce a tsakaninsu akwai Khalid ibn Sinani, shi ma annabi ne. Daga shi sai manzon Allah alaihi salatu wasalam. To saboda haka a mu yi farin ciki da haihuwar wani daga annabawa. Mu duk annabawa namu ne. La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, ba ma rabewa. Yadda muke farin ciki da haihuwar Annabi alaihi salatu wasalam, muna farin ciki da haihuwar duk annabi daga annabawa. An fahimta ko? Ba laifi ba ne. Ɗazu sai nake ganin wani wai yana cewa wai ya je Kaduna, ya Kaduna duk an mata ado, an mata ado, bayan Kaduna musulmi ne suka fi yawa. Wai shin Kaduna, yan Kaduna so ake a ce kiristoci ne yan Kaduna? Ɗazu nake gani sai ce ni ko sai na bashi amsa a nan gurin. Ai ba yan Kaduna ba, in yan Kano ma za su yi ado, su yi adon tituna don murna haihuwa Annabi Isa, ya dace, daidai ne. Ku naku musulmin, waɗansu fitanannun musulmin, gurɓatattun musulmi, ba baƙin ciki sai ana ado da haihuwar manzon Allah ba? To ko kuna sukan kada a nuna farin ciki a naku, dan me idan wasu kuma suna farin ciki nasu za ku ce musu daidai ba? Waye ya haramta maka kai farin ciki da haihuwar wani annabi? Mu hawwale ma farin ciki muke da haihuwar su, ballanta na annabawa. Daidai suke abin da suke, daidai ne. Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne a gurin, bawan Allah ne. Annabin Allah ne kuma bawan Allah, da kansa ya faɗa. Saboda haka a matsayinsa na bayi daga bayin Allah, annabi daga annabawa, in kai musulmi kai farin ciki da haihuwarsa, daidai kai. Eh,